Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta da niyyar karɓe dukkanin ikon da gwamnoni ke da shi kan ƙananan hukumomi a ƙasar. Hukumar ƙidaya a Najeriya ta ce a yanzu takan haɗa rajistar haihuwa da lambar zama ɗan ƙasa ga dukkanin jariran da aka haifa a Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA a Najeriya reshen jihar Kano ta kama mutane 1,345 da take zargi da ta'ammali da kuma safarar kayan maye. Gwamnatin jihar Kano ta nuna rashin goyon bayanta kan yunƙurin yi wa dokar haraji gyaran fuska da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin yi. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, a daidai kenan da 2 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin tarayya ba ta da niyyar karɓe iko da damar da gwamnoni ke da shi kan ƙananan hukumomi a ƙasar. A cewarsa, jagorancin da gwamnoni ke yi mataki ne da kuma dama na kawo ƙarshen matsalolin abinci da sauran matsaloli da ake fuskanta a ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da ya tarbi gwamnonin Najeriya 36 a gidansa da ke birnin Legas. Shugaba Bola Tinubu ya buƙaci gwamnonin da su yi watsi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar yana son juyawa gwamnonin baya. A cewar sa, har yanzu gwamnoni ke da iko akan ƙananan hukumomin jihohinsu. Batun dai ya tuno 'yancin gashin kai da gwamnatin tarayya ta baiwa ƙananan hukumomi na ƙasar, wanda ake zargin hakan ƙofa ce da gwamnatin tarayya ke son ture ikon gwamnoni kan ƙananan hukumomi. Sai dai shugaban ya musanta batun. A wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya buƙaci haɗin kan gwamnonin domin ganin an kawo ƙarshen dukkanin ƙalubalen da ake fuskanta a Najeriya. A cewarsa, ba za a iya cimma nasara ba har sai ya samu haɗin kai daga gwamnonin. Hukumar ƙidaya a Najeriya ta ce cikin watanni 3 kacal ta yi wa jarirai sama da miliyan 10 rajista. Shugaban hukumar Nasir Isa Kwarra shi ne ya bayyana haka yayin da aka miƙa takardar haihuwa ga jaririn da aka fara haifa a ranar farko ta sabuwar shekarar 2025 da muke ciki. Shugaban, wanda kwamishinan hukumar na jihar Katsina Bala Banya ya wakilce shi, ya ce hukumar za ta tabbatar an yi wa dukkanin wani jariri da aka haifa rajista a Najeriya. Ya ce hukumar na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar lafiya matakin farko domin ganin an yi wa dukkanin jariran da aka haifa rajista a ko'ina idan aka haife su. Ya ce cikin watanni 3 an yi wa yara daga shekara 5 zuwa ƙasar rajista sama da miliyan 10. A cewarsa, takardar haihuwa da ake yi yanzu na ɗauke da lambar zama ɗan ƙasa. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ita ce ta miƙa takardar haihuwa ga jariran da aka haifa a ranar farko ta shekarar 2025 a asibiti da ke Abuja. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da buƙatar gyaran fuska da gwamnatin tarayya ke son yi wa dokar haraji a Najeriya. Gwamna Abba, wanda mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana a madadin gwamnatin Kano, ya ce wa dokar haraji gyaran fuska ba ita ce mafita ba a halin da ƙasar ke ciki. Ya ce a don haka gwamnatin Kano ba ta tare da tsarin domin ba shi ne mafita ga tattalin arzikin ƙasar ba. Ya ce ƙoƙarin yi wa dokar gyaran fuska illa ce babba ga al'umma wanda ka iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran mataimakin gwamnan Ibrahim Garba Sha'ibu ya sanya wa hannu, Gwamna Abba ya bayyana dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano a matsayin nasara da kuma cika muradin al'ummar jihar Kano. Haka kuma ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da haɗa kai domin zama tsintsiya maɗauri ɗaya domin ci gaba da gina jihar Kano. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 13 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma labaran kuke sauraro da kallo da kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin Ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kai tsaye labaran kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: akwai 07060859911 da kuma 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kano ta kama mutane 1,345 waɗanda take zargi da sha da fataucin miyagun maye, wato kayan maye a jihar. Kwamandan hukumar Abubakar Idris Ahmad shine ya bayyana haka yau Alhamis, ya ce an kama mutanen ne cikin shekarar 2024 da ta gabata. Sannan akwai kayan maye da ta kama wanda nauyinsu ya kai kilo miliyan 4 da wato da dubu ɗari huɗu, wato miliyan 8 da dubu ɗari huɗu. Sannan akwai kayan maye da wato a cewar shugaban an kama maza 1,302 yayin da aka kama mata 44. Daga cikin kayan mayen da aka kama akwai tabar wiwi da kuma kayan maye na sha da shaƙawa da kuma ƙwayoyi. Haka kuma akwai sansani 20 da suka gano wanda ake haɗuwa domin shan kayan maye. Hukumar ta kuma samu nasarar sauya tunanin wasu daga cikin waɗanda suka kama domin ganin sun bar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Daga ƙetare kuwa, cikin shekarar 2024 da ta gabata, ƙasar Saudiyya ta zartar da hukuncin kisa kan mutane 338. Daga cikin waɗanda aka zartarwa da hukuncin akwai 'yan ƙasar Iran su shida da aka zarga da safarar ƙwaya da kayan maye zuwa Saudiyya. Ma'aikatar harkokin cikin gida a ƙasar Saudiyya ce suka bayyana haka jiya Laraba. A zantawar da An zartarwa da mutanen, wato shidan da aka kama 'yan ƙasar Iran, hukuncin ne a Dammam na ƙasar Saudiyya. Adadin waɗanda aka zartarwa da hukuncin ya ƙaru la'akari da mutane 170 da aka zartarwa a shekarar 2023. Ƙungiyoyin duniya dai da dama ne ke sukar Saudiyya kan kisan mutane da suke yi bayan samun su da laifin kai ƙwaya da kayan maye cikin ƙasar su. Daga cikin waɗanda aka zartarwa da hukuncin kisan a shekarar 2024 akwai 'yan ƙasar Yemen 25, sai Pakistan 24 da Egypt 17, sai 'yan Siriya mutane 16. Haka kuma akwai 'yan Najeriya mutane 14 da 'yan ƙasar Jordan mutane 13 da 'yan ƙasar Ethiopia mutane 7. Idan za a iya tunawa, shekarar 2022 ƙasar Saudiyya ta taɓa zartarwa da mutane 81 hukuncin kisa a rana guda bayan da ta kama su da laifin ta'addanci.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To a yanzu haka ƙarfe 12:19, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.